المعجزات.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil khalqi ajma'in nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. A masu ganinmu da sauraronmu a cikin wannan shiri na Albayyinat, wanda muke tattaunawa akan waɗannan ayoyi na Alkur'ani mai girma da kuma irin saƙonnin da suke ɗauke da shi na daga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda makasudi kamar yadda muka faɗa shine a karanta Ƙur'ani, a fahimci Alkur'ani, a aikata shi. Kowane ɗaya daga cikin wannan in bai samu ba, to manufa saukar da Ƙur'ani ba ta tabbata ba. Manufa farko shine a iya karanta Alkur'ani, Allah ya yabi masu karantawa. Na biyu, a fahimci ma me Allah yake so ya ce a ciki, fahimta shine mataki na biyu. Na uku kuma a maida Alkur'ani ya zama cikin aiki, rayuwarmu ta dinga tafiya tare da yadda Alkur'ani ya zo da ita. Don ba a manta ba, muna cikin ayoyi na ƙarshen shafi na 26 a cikin Suratul Baqara, wanda yake ɗauke da aya ta 174, 175, 176, wanda muka yi nazari a cikin waɗannan ayoyi game da malanta da girman malanta da matsayin malanta da kuma yadda ake aiwatar da malanta a aikace, da kuma irin girman da malamai suke da shi a gurin Allah idan suka yi malantarsu yadda ya kamata. Shine a yi karatu mai zurfi, a yi ilimi mai zurfi, kuma a karantar da mutane tsakani da Allah, a gaya musu abin da Allah ya ce, a gaya musu su yi su yi, a gaya musu abin da Allah ta'ala ya ce su bari su bari, kuma a gaya musu labarai waɗanda Allah ya bayar game da shi ko game da halittarsa ko game da makoma ko game da aljanna ko game da annabawansa. In aka yi wannan, an yi malanta mai tsafta mai daraja. To waɗannan malaman da suka yi wannan suna da daraja a duniya, suna da daraja a lahira, kuma su ne magada annabawa. Sannan akasi shine wanda Allah ya bashi ilimi na Alkur'ani da sunna da sauran ilimummuka masu amfani, ya ƙi ya koyar da wannan ilimin, ko ya ɓoye shi, ko ya karkatar da shi, ko ya amfani da shi wajen neman duniya. To Allah ya gaya mana nau'o'i na azaba kusan guda bakwai da za su faɗa ma wannan malami da ya yi watsi da wannan baiwa da wannan daraja da Allah ya bashi. To ƙarƙashin wannan ne kuma ko a lahira Allah ta'ala ya gaya mana, ko Annabi alaihi salatu wasalam ya gaya mana, idan an shiga wuta za a je a tarar da wani mutum a tsakiyar wuta, an yi masa turki a tsakiyar wuta, kuma an ɗauko hanjinsa daga cikinsa an mai da shi sarƙa, an ɗaure shi da wannan hanjin nasa a jikin wannan turki, yana zagaya wannan turki. Duk da irin azabar da ake ma 'yan wuta, amma sai sun zo kallon ta malam. Wato azaban malam kenan ta fi ta 'yan wutan ban tsoro. Shi yasa duk da azabar da ake ma 'yan wuta, sun ga azabar da ake wa malamin da ya sau gaskiya, to tasa ta fi abin tsoro. Shi yasa za su zo su kewaye malam su ce, a gafata malam, ba kai kake mana wa'azi ba, kake cewa mu yi kaza mu bar kaza? Sai ce, eh tabbas na gaya muku ku yi kaza, kuma na ce ku bar kaza, kuma kun yi, ku kun amfana. Amma ni da na ce ku yin, ni ban yi ba. Ni da na ce ku barin, ban bari ba. Saboda haka shi yasa ake masa azaba a tsakiyar wuta, yadda kowane ɗan wuta wanda ya ji wa'azin malamin nan zai zo ya ga irin makomarsa. To wannan ya nuna mana malanta tana da girma, tana da hatsari, kuma tana da daraja. Muna fata Allah ya sa mu samu tsira a gabansa ranar alkiyama, kuma Allah ya sa abin da ya bamu na ilimi mai amfani da shi. Akwai wasu kalmomi guda uku da za mu sake duba su a cikin wannan, shine inda Allah ta'ala ce ma anzalallahu minal kitabi. Sannan da ya je gaba sai ya ce zalika bi anna Allah nazzala kitaba bil haqi. Sannan da ya gaba sai ya ce wa innal ladzina ikhtalafu fil kitabi. Kalman alkitab ta maimaita a nan sau uku, kuma kowane alkitab ɗin nan ya zo da al a jikinsa. Shi yasa wasu malamai suke cewa ma anzalallahu minal kitab, al ɗin nan ko dai al ahadiyya ce ko kuma al ce listigiraqil jins. Wato in ana nufin ma anzalallahu minal kitabi, ma'ana wannan magana ana yi ne da Yahuda, to ana magana kan attaura ne. Abin da ya zo cikin attaura na siffofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da zuwansa da bayanin addini wanda suka ɓoye, to ana nufin Yahudawa da suka ɓoye abin da Allah ya saukar a cikin wato attaura. In kuma al ɗin tana nufin jinsin littattafan Allah, to wannan ya hau kan duk wani littafi da duk masu karanta littafin. Wanda suka ɓoye attaura sun shiga, wanda suka ɓoye injila sun shiga, wanda suka ɓoye ma abin da ke cikin Alkur'ani, ba su karantar da mutane Alkur'ani yadda Allah ya saukar da shi ba, su ma sun shiga.
Sai zama wannan ya zama umumi kenan, ya shafi kowa da kowa. Sannan can Allah ta'ala ce ma anzalallahu, sai ce minal kitabi. Kenan a can ko da a ce mutum bai ɓoye littafin Allah duka ba, wani shashi ya ɓoye, zai iya shiga cikin wannan azaba da aka lissafo guda bakwai. Sannan sai ce zalika, kamar an faɗi ta'alil ne, me yasa wannan azaba ta hau kan mutanen nan? Kamar an yi tambaya ne, Allah me yasa kai musu wannan azaba kala kala? Kuma gashi Allah ya ba su ilimi, saboda sun ɓoye ilimi, sun yi amfani da ilimi, sun nemi duniya, Allah ya jefa su cikin wannan. Sai ce zalika bi anna Allah nazzala alkitaba bil haqq. Saboda me? Allah ya sassaukar da littafi ne da gaskiya. Kenan abin da littafin ya zo da shi gaskiya ne, wanda ya kawo shi mai gaskiya ne, abin da ya kunsa gaskiya ne. To wannan gaskiya Allah yake so a bayyana wa mutane. Ita kuma alhaq yana ɗaukan as-sidqu fil akhbar wal adl fil ahkam. Hukunce hukuncensa adalci ne, kuma labaransa wato ainihin gaskiya ne. Sai wa innal ladzina ikhtalafu, al-ikhtilaf, wanda suka yi saɓani, sai ya ce fil kitabi. Ashe akwai saɓani kala-kala ne. Saɓani fil kitab shine a gasgata wani ɓangare, a ƙaryata wani ɓangare, ko a karɓi wani ɓangare, a ƙi karɓa wani ɓangare, ko a yi aiki da wani ɓangare, a ƙi yin aiki da wani ɓangare, ko a fifita wani ɓangare, kamar wanda suke rinjaya da ɓangaren tsoratarwa akan kwaɗaitarwa, sai ka ga aƙidan khawarij ta shigo, ko masu rinjaya da ɓangaren kwaɗaitarwa akan tsoratarwa, sai ka ga aƙidan irja'i ta shigo. Kaga sai ya zama an kori mutane daga rahama Allah da sunan wa'azi, ko kuma a zo a taɓarɓarantar da mutane da suna ana musu wa'azi. To wannan duk zai iya ɗaukan wani ɓangare na littafi yake kawo. Kuma za ga duk inda aka samu karkacewa, to rinjayar ƙin yin balance ne akan ayoyin Alkur'ani. Shi sa za ga an ce Ahlus sunna kullum suna tsaka-tsaki. Duk aƙidun da suka haifi wajen guda biyar a musulunci, za ka ga abin da ya jawo wuce gona da iri wajen fassara wasu ayoyi, ko kuma fassara wasu ayoyi da kuma watsi da wasu ayoyi, ko fifita da ɗaga bayanin wasu ayoyi da kuma watsi da wani ɓangare na Alkur'ani. Sai Allah ta'ala ce lafi shiqaqin ba'id, wanda suka wannan suna cikin bata ba'idun. Akwai bu'udu na makan, akwai bu'udu na zaman. To duka bu'udun nan sun yi nisa daga gaskiya a zamani, sun yi nisa da gaskiya a guri, kuma sun yi nisa da gaskiya. Wanda kuma yi nisa da gaskiya to baya jin kirafa. Sura malam.
To faɗin Allah subhanahu wa ta'ala a farkon aya, innal ladhina yaktumuna ma anzalallahu minal kitabi. Akwai wata latifa da malaman ashbahu wan nazair suke kawowa. Wani lokacin sun ce anzala tana zama ala babiha, saukarwa kamar yadda aka sani. Sannan wani lokacin tana zuwa ala ghairi babiha. To wannan din za a iya ɗaukanta tana nufin tana ɗaukan babinta, tana ɗaukan akasin babinta. Akasin babinta shine zuhur. Watan Allah maɗaukin sarki ya bayyanar da littafinsa, gashi nan kowa ya gani, kuma an san daga gurinsa ne.
To a gani.
To tunda aka bayar da mutane, in an bar kowa akan fiɗarsa zai iya ganewa. To sai kuma wani ya zo sai ya zamanto ya zama kandagarki, ya tare ga littafin, sai ya sa wani abu sai ya rufe shi yadda ba za ku iya gano abin da ke cikinsa ba. To suka ce wannan in mun ɗauke shi a nan a babinsa akan cewar na an fito ba a babinsa ba ne na cewar ana nufin izhar ne na bayyanarwa.
Izhar ne.
To wannan za ka ɗauko can wa innal ladhina ikhtalafu fil kitabi. Alƙur'ani a cikinsa an tabbatar mana da cewar annabi ne ya zo da shi.
Allah ya sallam.
Kuma bayan alƙur'ani nan da Allah ya bashi, Allah ya bashi damar ya bayanin alƙur'ani. To ikhtilaf fil kitab shine ka ƙi yadda da bayanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan littafin da izo da shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Suka ce misalin wannan shine wanda zai ce duk wata magana wacce ba ta cikin alƙur'ani, ko da annabi ya faɗe ta a gurinsa ba ta tabbata ba, yi watsi da ita. Cewar kawai tun duk magana wacce ba a cikin alkur'ani take ba, ko wata doka ko wani umarni, watan cewar a tsaya ƙur'ani shi kaɗai, ba ruwanka da wancan. To sai suka ce nan abin da zai bayu zuwa gare shi shine cewar da annabi sallallahu alaihi wasallam aka bashi littafi, tunda littafi ne na gaskiya kuma duk mun yi ittifaki akan cewar littafin gaskiya ne. To kamar ka nuna annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa wata magana ba sai da ƙur'ani.
In ya zauna cikin sahabbansa baya cewa in, baya cewa in. Kawai Qur'ani yake biya musu a tashi a tafi. To in har ka yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana biwa mutane bayanin Alƙur'ani, ya karanta musu su riƙe, kamar yadda ruwayoyi suka nuna akwai surori da yawa da sahabbai suka haddace saboda yin yadda Annabi yake maimaita su.
Kuma su ma masu harkan ba zama suke su bai a Ƙur'ani su tashi ba, sai suna bayani su.
To sai suna nasu bayanin. To wannan in dai haka ne, watan kamar ka tauyewa Annabi sallallahu alaihi wasallam wata kima da kuma matsayinsa. Tunda kai yanzu in ka ɗauki Alƙur'ani, yanzu mu da muka ɗauki Alƙur'ani muke bayani, muke ɗan fito da wasu abubuwa. Mu yanzu Allah ya mana wannan baiwar, ya mana wannan falalar da za mu iya bayanin Alƙur'ani, sannan Annabi shi ba a yi masa wannan baiwar ba. Sai ka ce to ai kana kokwantan abin da aka ce annabin ya faɗa, shin ya faɗa ko bai faɗa ba? Sai a ce to hanyar da aka bi aka tabbatar maka da cewa Alƙur'ani saukakke ne daga Allah, tunda ai ba ma nan aka saukar da Alƙur'ani, ba ma nan.
Ita ce dai hanya ɗaya ce.
Ta wace hanya muka samu? Ta hanyar dai wannan hanyar da ta tabbatar da hadisan manzon Allah, ita tabbatar da Alƙur'ani.
Hanyar da ta tabbatar da hadisan ita tabbatar da Alƙur'ani.
In ka kore waccan hanyar, to wannan ma ka kore ta.
Tunda fassara ne na Alƙur'ani.
Saboda haka gabaki shine, saboda haka Ƙur'anin gabaki ɗaya sai a sa kokonto a cikinsa. Ce to ya shi wannan Ƙur'anin, wani shi ma zai zo ya ce to shi kansa ina kokwanton wannan Alƙur'anin. Kuma ka kokwanta game da Alƙur'ani akwai matsala, tunda Allah ya ce zalikal kitabu la raiba fi.
La raiba fi.
Ko to tunda mun yadda da wannan, to sai mu ɗauko wancan shi ma mu yadda da shi. Hanyoyin da aka bi aka tabbatar da Alƙur'ani su ne hanyoyin da aka bi aka tabbatar da maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
In ka tabbatar da wannan, ka tabbatar da wannan. In ka kore wancan, ka kore wannan. Kuma duk wanda aka kore hatsari ne.
Sosai.
In ka kore Ƙur'ani, ka kore addini duka. In ka kore bayanan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, su ma ka kore Alƙur'ani ga baki ɗayansa. To wannan shine. Sannan wa innal ladhina ikhtalafu fil kitabi, zai iya yiwuwa wani ya kawo cewa to ai tunda an ce wanda suka saba fil kitabi la fi shiqaqin ba'id, suna cikin bata mai nisa. Bata din zai zama hissi, zai iya zama ma'anawi, duk gabaki ɗaya in mun ɗauke shi.
Ma'ana ne.
To kenan ba za a iya saɓani ba a wajen fassara wata aya ta Alƙur'ani? Aka ce wannan saɓanin ba irinsa ake nufi ba. Wannan saɓani daman kala biyu ne. Akwai ikhtilaf da suke cewa da shi tadad ko?
Tadad, akwai itilaf tanawwu.
Akwai kuma ikhtilaf tanawwu. To ta iya yiwa yanzu wannan sai mu ce wannan ikhtilafin waɗancan da wanda ake magana a kansa ba shine irin wanda ake samu ba wajen fassara ayoyi na Alƙur'ani. Tunda idan ya zamanto aya ba a samu fassarar ta wajen Annabi ba, ba a samu fassarar ta daga wajen wani sahabi na Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, ko kuma wani babba daga cikin tabi'ai, to zai iya yiwuwa ka iya cewa wata fahimta za ta iya shigowa. Sai dai wannan fahimtar da ta iya shigowa ba za ka iya tabbatar da ita akan cewa lallai lallai haka ba ne, tunda wani zai iya zuwa da wani saɓanin naka, tunda ba nassi ba ne wanda ya zo daga Allah subhanahu wa ta'ala. Abinda nake so na kai gare shi cewar za a iya samun saɓanin fahimta wajen fassara wata aya idan ba a samu ayar da ta fassara ta ba. Wannan ba zai iya zama matsala ba. Abin da ake gudu ya zamanto ɗaukan wani ɓangare da barin wani ɓangare. Ɓangaren da yi maka daɗi ka karɓe shi, ɓangaren da bai maka daɗi ba ka bar shi. So wannan ina ganin shi ne ɗan ƙarin da nake son na yi. Ban sani ba Dr. Alhaji Ismail ko za mu shiga wani shafi.
Da wadda dai mu shiga wani shafin mu karkare, amma ishara guda biyu kan wani wato wata nahiya lugawiya da malamai suke faɗa. A nan Ubangiji subhanahu wata'ala da ya maganar kitab kitab har guda uku, guda uku ɗin nan. Wancan na farko, Ubangiji subhanahu wata'ala da ya ce innal ladhina yaktumuna ma anzalallahu minal kitab, sai ya ce anzala. Nan kuma ya ce zalika bi anna Allah nazzala alkitaba. Akwai abin da ɗaya daga cikin malaman wato qira'at suke faɗa, suke cewa galiban wannan shine wato in ka duba Qur'ani kai sabarin sa za ga cewa in wannan abin ya fito to kaɗan ne. Duk nazzala Qur'ani ake magana. Anzala zai iya ɗaukan Qur'ani, zai iya ɗaukan wanda ba Qur'ani ba, wanda galiban wanda ba Qur'ani ba ne anzala. Saboda haka idan wancan kaga kenan Yahudawa da littattafan Yahudawa da ba na Yahudawa ba ya shiga ciki. Amma a nan Ubangiji subhanahu wataala da ya ce nazzala alkitaba bil haqqi, manufa alqur'ani haqq ne, ba zai kuma taɓa, ba zai tashi daga kan wannan ba. Tabarakallazi nazzala alkitaba, nazzala alfurqana ala abdi, nazzala nazzala, za ga cewa an ka zo a cikin alqur'ani za ga cewa Qur'ani ake sifanta kadai da waɗannan abubuwan, babu lugha kenan.
Wani lokaci sai ɗayan babu lugar misali za a ga cewa Ubangiji Subhanahu Wata'ala bayan ya yi maganar innal ladhina, waɗannan da suke kaza, a ga maganar su da ya dab da dab ne, amma da ya tashi musu ishara sai ya ce ula'ika lil ibad wal iqsa, manufa ya nisanta su, ya kore su, irin wancan korewar shigar la'anar da aka yi musu, saboda ma'anar la'anu a wancan da ula'ika la'anuhumullahu wa la'anuhumul la'inun a can baya. To wancan manufa ula'ika ɗin da aka yi musu ishara da larabci, aka ce waɗancan kamar ga su can Allah ya nisanta su ya abin nan ɗinsu, shi yasa sai ya zo da ula'ika, ba a ce ha'ula'i ba, tun daga shi nan dab da dab aka sa ha'ula'i ɗin zai hau, amma sai Ubangiji Subhanahu Wata'ala ya yi magana da sai ya ishara da ula'ika. Saboda haka wanda yake nuna mana cewa wani lokaci akwai wato nahiyar balaga na Alkur'ani, idan mutum yana karanta sai ga cewa inda waɗanda suke ɓangaren balagar ne suna magana, sai ga abubuwan da suke tsuntsuntowa su ma daban. Kuma shine zai nuna wa mutum Alkur'ani cewa la tanqadi ajaibu, abin mamaki da kuma ƙara fahimtar wannan ba zai ƙare ba a cikin Alkur'ani. Wannan kawai na so in ishara kafin wataƙila malam ya zamanto an shiga wani shafi.
To sai shi wa innal ladzina ikhtalafu fil kitab.
Na'am.
Ana akwai Sheikhul Islam magana akan da kuma wani fatawa da na gani ta Usaimin akan bambanci at-tafarruq wal ikhtilaf. Bambanci tsakanin rarrabuwa da kuma saɓani. Shi saɓani za a iya haɗuwa a guri ɗaya, ana inuwa ɗaya, amma a samu saɓani. Amma shi tafarruq shine wanda sai an rarrabu dole, sai an zama ƙungiya ƙungiya ko an zama jama'a jama'a. Yace to wajen mu'amala da nusus Alqur'ani, a nan ne aka samu dalilai ko aka samu karkacewa ta fuskoki guda bakwai. Na farko shine at-tahrif, tahrifin nusus. In dai wani zai zo ya ɗauki nassi ya masa fassara da za ta juyar da shi ko ta fitar da ma'anarsa, kuma ya tafi akan haka kuma ya ɗora aiki a kai, to dole sai al'umma ta samu rarrabuwa. Wanda daga saɓani ne in ba a tare shi ba sai ya koma rarrabuwa. Da aka yake cewa tahrifin nusus, ko hissi ko ma'anawi, wanda za a iya ɗauke ɗigo ko a ɗora kan ɗigo, ko kuma a wajen fassara a bashi fassarar da bata hau kansa daidai ba, wacce wannan shine matsala ta farko da yake kawo saɓani a cikin al'umma, shine tahrif. Na biyu shine ta'dil. Akwai waɗanda zaka ga cewa wasu nassosi, musamman wanda suka yi magana akan sifofin Allah, in suka tashi sai ka sun ce waɗannan nassosi ai ba haka suke nufi ba. Ma'ana wai ƙoƙarin wajen kore cewa Allah ba za a ce yana ji ko yana gani ko yana magana ko ya yi istiwa'i akan al'arshi ba, sai su ta'dilin wannan nusus. Shi kuma ta'dil dama shine adam isbati sifat au isbati ba'd haduna ba'd. Mutum ya ɗauki wata sifa ta Allah ko wani aiki da Allah ya jingina kansa, a antum a'lamu amillah, ku kuka san Allah ko shi Allah shi fi sanin kansa? So da haka wannan shi ma ya haifar da wato abin nan matsala, shine ta'dilin nusus. Sannan kuma akwai tawil. Shi ta'wil ana karɓa, akwai tawilin sahihun, akwai tawilin da'ifin mardudun, akwai tawilin sahihun maqbulun, akwai tawilin batilun mardudun. Tawili sai an duba dalilin da yasa aka yi shi da abubuwan da aka duba. To za ga wasu wajen ta'amulin su da nusus akan samu wato abin da ake kira a ta'wil, wanda hakan kuma yake haifar da jinkiri. Shine abu na uku. Za mu tafi hutun rabin lokaci insha Allah, sai mu faɗi ragowan abubuwa guda huɗu bayan mun dawo insha Allah. To jama'a, mun dawo domin ɗora daga inda muka tsaya, inda muka yi magana akan abubuwan da ke yawan kawo saɓani cikin jama'a har yake haifar da ƙungiyoyi na ɓata a wasu lokuta. Shine wato a ta'awil, shine fassara nassosi, ko dai fassara karɓaɓɓiya ko fassara da ba ta da dalili, ko kuma ta'adil, wato ƙoƙarin yi wa wasu nassosi karan ɗori ko kuma karya nasosi ko rashin karɓarsu, ko kuma a'a taharifin canza wasu nasosi da fitar da su daga ma'anarsu, ko kuma abin da malamai suke kira at-tashbih ko at-tamthil, shine wato ƙoƙarin wasu siffofi da Allah ya faɗa a kansa da wasu siffofi da ya faɗa ga halittarsa a yi ƙoƙarin haɗe. Tunda da babban hatsarin shine ka ba Allah siffa halitta ko ka ba halitta siffar Allah.
Siffar Allah.
To daga nan rigima ta shiga. Dan in aka ba Allah siffa halitta, to an sauko da Allah daga matsayinsa na Allah. In kuma aka ba wani daga cikin halittun Allah siffa ta Allah, to an ɗaga darajarsa an mai da shi matsayin Allah. To kuma duk musifar ba ta fita daga waɗannan biyu. Kuma abin da ke kata shine fassarar nasosi ba daidai ba. Sannan akwai su takayif, shi ma yana ciki. Akwai irin su abin nan da Allah ya faɗa, ilhadi, shi ma ilhadi yana ciki.
To waɗannan duka malamai sun faɗa, waɗannan su suka haifar da waɗannan ƙungiyoyi guda huɗu da har yanzu malamai suke, mutane suke ɗanɗana kuɗarsu a kansu. Shine irja, wanda aka samu murji'a, akwai khawarij, akwai kuma shi'a, sannan kuma akwai ƙadariya. Duk waɗannan in suka tashi kowa aya zai ja ma, kuma kowa zai maka fassara, kuma kowa zai ce maka daga Alƙur'ani ya ɗauko, kuma zai ce yana da hujja a cikin Alƙur'ani. Shi yasa kamar yadda ka faɗa, doktor, cewa idan aka cire sunna wanda ita ce fassara Alƙur'ani, to kowa zai iya shiga Alƙur'ani ya ɗauko abin da yake so ya kafa hujja da shi yadda yake so. Amma sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ita za ta kare Alƙur'ani daga yi masa fassara ta ganganci. Idan ka ce kaza, sai a ce to shi manzo Allah da aka sauka da Ƙur'anin, ina ya faɗi wannan abin da ka faɗa, ko ina ya fahimci Ƙur'ani yadda ka fahimta, ko ina ya aikata irin abin da ka aikata. To da wannan abubuwan shine siyaji, shine kamar katanga ko kariya. Ka ce Allah ya ce, annabi ya ce, sahabbai sun yi ijima'i ko sun yi saɓani. In sun yi ijima'i, to ba a fita daga ijima'insu. In sun yi saɓani har aka samar da ƙauli biyu, to ba a fita daga ɗaya daga cikin waɗannan ƙaulukan nasu guda biyu. A nan gaskiya take.
To Ubangiji subhanahu wata'ala yana cewa da mu: laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghribi walakin al-birra man amana billahi wal yawmil akhir wal mala'ikati wal kitabi wan nabiyyin wa ata al-mala ala hubbihi dhawil qurba wal yatama wal masakin wa ibn as-sabil was-sa'ilina wa fi ar-riqabi wa aqama as-salata wa ata az-zakata wal mufuna bi ahdihim idha ahadu was-sabirina fil ba'sa'i wad-dharra'i wa hina al-ba's ulaika alladhina sadaqu wa ulaika humul muttaqun. Ubangiji yana cewa laysal birra, nagarta ba shine ko ba ita ce an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghrib, shine ku fuskantar da wato kallon ku zuwa gabas ko yamma ba. Walakin albirra, amma nagarta ita ce man amana billahi, wanda ya imani da Allah, wal yawmil akhir, ranar lahira, wal mala'ikati, ya yi imani da mala'iku, wal kitabi, ya yi imani da littattafan Allah da ya saukar, wan nabiyina, ya yi imani da manzannin Allah wa annabawan Allah, wa atal mala, kuma ya ba da dukiya, ala hubbihi, tare da yana son dukiyar, dawil qurba, ya ba wa makusanta, wal yatama, da marayu, wal masakina, da miskinai, wabna sabili, da ɗan tafarki, wasa'ilina, da waɗanda suke roƙa, wa fir riqabi, kuma ya ba da dukiya a wajen 'yantar da wuyayi, wa aqama salata, kuma ya tsira sallah, wa ata zakata, kuma ya ba da zakka, wal mufuna bi ahdihim idza ahadu, da masu cika alƙawurransu idan sun yi alƙawari, was-sabirina fil ba'sa'i, da masu haƙuri da juriya, fil ba'sa'i, a lokacin yaƙi, wad-darra'i, fil ba'sa'i wad-darra'i, da lokacin kunci da shiga damuwa, wa hinal ba's, da lokacin yaƙi, ulaika alladhina sadaqu, hakika waɗannan su ne suka gaskata ko suka gaskata abin da suka yi wa Allah alkawari, wa ulaika humul muttaqun, kuma waɗannan su ne kaɗai masu takwa. Ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaikumul qisasu fil qatla, ya ku waɗanda kuka yi imani, hakika an wajabta muku yin kisasi fil qatla, ga wanda aka kashe, alhurru bil hurri, idan ɗa ya kashe ɗa a kashe shi da shi, wal abdu bil abdi, idan bawa ya kashe bawa a kashe shi da shi, wal untha bil untha, idan mace ta kashe mace a kashe ta da ita. Faman ufiya lahu min akhihi shay'un, wanda aka yafe masa daga kisan ɗan uwansa daga wani abu cewa za a bayar ko diya ne ko kuma afuwa, fattiba'un bil ma'rufi, to ya bibiyi karɓar wannan abun bil ma'rufi, da abin da ya kamata, ba in diya ce ya bibiya ba tare da zagi da cin mutunci ba. Wa ada'un ilaihi bi ihsan, shi kuma wanda zai bayar ya bayar tare da kyautatawa, ba tare da yana jan kafa ko kuma yana yin nawa a ciki ba. Dalika takhfifun min rabbikum, karɓar diya sassauci ne daga Ubangijinku, wa rahma, da jin kai. Faman i'tada, to wanda ya wuce iyaka, ya shallake iyaka bayan ya karɓi diya ko bayan an yi afuwa, ya je ya yi aika aika ga wanda ya kisan, falahu azabun alim, hakika zai ɗanɗana azaba mai raɗaɗi. Walakum fil qisasi hayatun, hakika cikin zartar da kisasi hayatun, akwai rayuwa a gare ku, ya ulil albab, ya ku ma'abota hankali, la'allakum tattaqun, dan ku zamanto masu takawa. Kutiba alaikum, kuma an wajabta muku Idza hadara ahadakumul maut, idan ɗaya daga cikin ku mutuwa ta zo masa, in taraka khairan, in yana da wani abu da ya bari na dukiya, alwasiyatu, yayi wasiya, lil walidaini, ga iyaye, wal aqrabina, da makusanta, bil ma'rufi, da abin da ya kamata, haqqan, wannan wani haƙƙi ne da Allah ya sanya, alal muttaqina, ga masu taqwa. Faman baddalahu, duk wanda ya musanya wannan wasiyar, ba'da ma sami'ahu, bayan ya ji, fa inna ma ithmuhu alal ladina yubaddiluna, to alhakin wannan musanyawar tana kan waɗanda suka canza. Inna Allah sami'un alim, hakika Allah mai ji ne masani ne. Waɗannan ayoyin mun karanta su duk da mawdu'an daban-daban daban ne. Kila gabar farko an yi magana akan nagarta, gaba da biyu an yi magana akan hukuncin kisasi, gaba da uku an yi magana akan wasiya. Kuma duk waɗannan wato bayanan su faɗi ne da su baki ɗaya. Saboda haka zan koma wajen malam fara da laisal bir.
To, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ita wannan ayar ta farko da kalaisal bir an tuwallu wujuhakum zuwa ulaika alladhina sadaqu wa ulaika humul muttaqun. Yawancin malamai da suke magana akan sababin nuzul suna cewa asalin faɗatta ko saukarta akan irin matsalar da take faruwa tsakanin Yahudawa ne da Nasara. Waɗannan sun ce a kalli yamma, waɗannan sun ce a kalli gabas, kuma ake ta rigima akan wannan. To sai Ƙur'ani yake nuna cewa to wannan ba shi ne ma abin da ya dace a ta rigima a kansa ba, a kalli gabas ko a kalli yamma. Tunda mu musamman ma mu musulmi an ce in aka samu ma matsala fa aina ma tuwallu fa thamma wajhullah. Saboda haka ba wannan ne matsalar ba. Akwai muhimman ayyukan da ya kamata a ce an damu da su fiye da kallon gabas ko kallon yamma. To shi yasa sai wasu ke fassara ba iya ka kalli gabas ko ka kalli yamma shine biyayya ba. Tunda a kalli gabas ko a kalli yamma wajen da za a yi ibada, Allah shine yake haddade wa mutane inda za su kalla. To idan Allah ya haddade inda za a kalla, ba wai kallon kaɗai shine muhimmi ba, akwai abin da yake shine asali. Sai aka fara da maganar imani. Walakin albirra man amana billahi wal yawmil akhir wal mala'ikati wan nabiyina, zuwa ƙarshen waɗannan dokoki da aka kawo. Kusan in ka ƙirga za ka ga dokoki ne wajen kusan guda 16 wanda za su iya zama a matsayin kamar wata ƙa'ida. Wanda wannan ƙa'idar ko ƙa'idojin nan guda 16 su ne idan aka ɗauke su aka saukar da su a cikin rayuwa, rayuwar mutane za ta zamanto ta yi inganci, za ta zamanto rayuwa ce mai kyau, mai cike da salama da kuma kwanciyar hankali da kuma samun alherin duniya da alherin lahira. Kuma wanda suka kiyaye waɗannan ƙa'idojin su ne wanda Allah ya ce ula'ikal ladhina sadaqu. Watan akwai as-sidqu fil iman, akwai as-sidqu fil a'mal, akwai kuma as-sidqu fil aqwal. To waɗanda suka kiyaye waɗannan dokoki ko ƙa'idoji guda 16, to su ne suka kiyaye gaskiya ta fuskoki guda uku. Zai zamanto maganarsu za ta zamanto daidai, sannan aikinsu ya zamanto daidai, sannan imaninsu ya zamanto cikakken imani. Sai aka fara da man amana billahi wal yawmil akhir. A nan imani da Allah sai aka ce wal yawmil akhir, ba kawo maganar imani da annabi ba. Saboda imani da annabi sallallahu alaihi wasallam zai iya shiga cikin imani da Allah. Tunda ai shine mana bayanin Allah, ta hanyar sa muka san Allah. Yawa, to tunda an ce wannan biyu na, to a nan za su iya shigowa ga baki ɗaya shi. Amma maganar nan imani da Allah, ina nufin imani da samuwar Ubangiji. Sannan sai magana akan siffofin Ubangiji, sai magana akan sunayen Ubangiji. Wal yawmil akhir shi kuma duk abin da ya shafi lahira, akwai hisabi, akwai wuta, akwai aljanna, akwai tafki, akwai mizani, akwai siraɗi. Wannan duk ya shigo cikin al'iman bil yawmil akhir. Wal mala'ika. Sannan su ko mala'iku imani da su cewar a yadda akwai su, sannan kuma suna da yawa. Kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu labarin wasu daga ciki har mun san sunayensu, wasu ba mu san sunayensu ba. Sannan kuma kada mu ɗauki wata siffa wanda wasu fanɗararru suke ƙaga mala'iku, ko a ce 'yan mata ne suna daga cikin 'ya'yan Ubangiji mata ko na abu makamancin wannan. Mu yadda da cewar wasu halitta ne daga cikin halittun Ubangiji, la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Kuma Allah bai halicce su domin yana da buƙatar su ba. Dan kada wani ya ɗauka ya kwatanta Ubangiji da sarakunan duniya.
Sarakunan duniya idan suka ajiye maka jami'an tsaro na fili da na ɓoye, wannan dan buƙata ne. Amma Allah Maɗaukakin sarki ya ajiye wannan mala'ikun ne domin isa. Sai yasa ya ce wa ma ya'lamu junuda rabbika illa huwa. Allah shi kaɗai ya san adadinsu, kuma kowanne akwai aikin da Allah ya sa shi yayi. Je ka yi kaza, je ka yi kaza. Wannan ba ina nuna Allah ya kasa ya gudanar da aikinsa ba ne, a'a, yayi ne kawai saboda isa. Wal kitab, a nan alkitab zai iya zama Ƙur'ani ake nufi, wanda ya imani da Alƙur'ani. Sannan wan nabiyyin, kaga a nan za mu ce kusan arkanul iman ga baki ɗayansu sun tabbata a nan. To sai aka kawo wa atal mala ala hubbihi. Aka ce atal mala ala hubbihi, wannan ya nuna ba wanda yake son ya fitar da kuɗinsa sai ya yi haƙuri. Tunda an ce ala hubbihi, duk wanda kaga yana da kuɗi in kaga ya bayar, to ya fifita abin da yake so ya samu sakamakon ba da wannan kuɗin. Zai iya yiwuwa abin da kake so ka samu sakamakon ba da kuɗi duniya ce ko kuma lahira. To abin da ake so mutum duk sanda zai ba da wani abin sa ya zamanto ya bayar ne saboda ina son ya samu lahira. Amma akwai wata fassara da na gani daga cikin malamai sun yi wa'atal mala ala hubbi, mafi yawancin lamiri yana koma ne ila aqrabi mazkur. To amma sai ya zamanto lamirin su ba su mai da shi zuwa aqrab mazkur ba, sai suka mai da shi zuwa ma abin da ya zo a gaba. Wa atal mala ala hubbihi zawil qurba, watan ya ba wa 'yan uwa saboda ina ƙaunarsu. Watan kamar ana so mutum ya ba wa 'yan uwansa abin da Allah ya bashi, kuma sannan ya bayar cikin ƙauna da farin ciki ba dan an abin nan ɗinsa ba haka. To kuma wannan kyautatawa makusanta yana rage gab ɗin da yake tsakanin su da ɗan uwansu wanda Allah ya rufa wa asiri. Duk lokacin da ya zamanto mutum a cikin 'yan uwa Allah ya fitar da kai zakka, kana da wata dama, idan ba abin su ana yayyafa wannan zumuntar ruwa wanda annabi yake cewa abulluha bi bilaliha, to sai kaga an samu rashin jin daɗi. In an ganka a ji an shiga damuwa, in baka nan ba za a tambaye ka ba. Sannan in wani abin farin ciki ya same ka ba za a yi munna ba, in abin bakin ciki ya same ka a yi farin ciki a yi munna. To saboda haka wannan shi ma dukkan wani wannan yana daga cikin usul na abin da suke cewa da shi ilmul ijtima, na yadda za a yi ƙoƙarin a taimakawa wanda ya kamata a taimaka masa da dukiya daga cikin yan uwa. Sannan wa'atal mala ala hubbihi, wannan yana nuna mana ba maganar zakka ake yi ba. Dan kada wani ya ɗauka wannan ana son a ba da wani haƙƙi ne na Allah wanda ya zama dole. Kenan ko da ka sauke nauyi na haƙƙin Allah a kanka, akwai kuma wani haƙƙin ake. Kamar yadda ya zo a cikin hadisin, ina ga hadisin Abi Hurairah ne wanda yake cikin Sahih Muslim, inna fil mali haqqan siwa zakka.
Inna fil mali haqqan siwa zakka. Siwa zakka.
Dukiya tana da wani, akwai wani haƙƙi na a cikin dukiya banda zakka din, tunda akwai zakkar da za ta zo a nan gaba. Wal yatama, sai kuma maganar marayu wanda aka bari, wanda annabi ya faɗi falalar kulawa da marayu. Ana wa kafilul yatim ka hataini, wanda Allah maɗaukin sarki ya yi umarni a gurare da dama na cewar a taimaka musu.
Ka hataini fil janna.
Lokacin da aka bar marayu ba a kula da su ba, to al'umma za ta iya shiga cikin matsala.
Sosai.
Kowa ya ɗau ɗansa ya mai da shi gidansa, ya saka shi a makaranta, ya kula da shi, ya ba shi abinci, ya masa sutura. Waɗannan wanda suka ga babu wanda yake kula da su, to sai su zamanto suna da wata uƙuda a cikin zuciyarsu game da al'umma ba ga baki ɗayanta. Ina ga zan bar ragowar sai malam ka duba mana wasu, ko dai ka dawo farko ko kuma ka sake duba su saboda.
Wato Allah saka muku da alheri. Ita wannan aya kamar yadda malamai suka faɗa ta zo da usuluddin. Usuluddin ɗin nan guda huɗu ne. Ta san ta zo kuma da nau'ukan jaraba na ibada guda biyar. Kowanne in aka faɗi usul ɗin zaka ga meye ya faɗo cikin nan. Na farko usuluddin dama akwai al'aqaid, akwai ɓangaren aƙida. Abubuwan aƙida su ne abubuwan da Allah yake so a ƙudire. To wannan aya ita kaɗai ta zo da duk wani abu da ya shafi aƙida da ake son a ƙudire. Sannan na biyu akwai ɓangaren ibada. Shi ne abubuwan da ake son a aiwatar da shi na ibada. Ta zo da ɓangarori na ibada wanda in ka kalle ta a ciki akwai abubuwan da aikata su ake na ibada. Sannan akwai ɓangaren akhlaq. Ta zo da kan wasu halaye waɗanda ake son a siffatu da su, kuma siffatuwa da su yakan mai da mutum abin so ga jama'a, abin so ga Allah. Halaye ne masu kyau, ta yi magana a kansu. Sannan akwai mu'amala ta zamantakewa.
Ta yi magana kuma akan mu'amala ta zamantakewa tsakanin ɓangarori daban-daban na mutane, har ta faɗi ɓangarori guda shida na mutane da yadda ake zamantakewa da su da yadda ake kyautata musu. Sannan ta ɓangaren kuma abin da ya shafi nau'in ibada ɗin, wanda dama Allah ya nau'a ibada ne don ya jarraba mutane, to za mu ga nau'in ibada guda biyar ya shigo ƙarƙashin wannan aya. Akwai abin da ake kira al'ibada alƙalbiyya, al'itiqadiyya. Wata ibada ce da Allah yake son a yi ta da zuciya, kamar waɗannan abin da Allah ya sa man amana billahi wal yawmil akhir wal kitabi wal nabiyina har zuwa ƙarshe. Akwai kuma ibadar da ita kuma badaniya ce, kamar sallah, ibada da ake yinta da jiki. Akwai kuma ibadar da take maliya ce, ibadar da ita kuma da kuɗi ake yin ta. Akwai kuma ibadar da ƙauliya ce, ita kuma da baki ake yin ta. To za ga akwai kuma murakkaba minal mali wal badan din, duk gashi waɗannan nau'ukan na ibada sun shigo ƙarƙashin wannan aya. So wannan aya kuma duk matsalar da muke ciki a duniyar nan da mata mu a Najeriya ta mu ta cikin gida, wallahi wannan aya duk ta warware. Domin duk halin da mutum zai shiga a duniya ba zai fita daga halaye guda shidan nan ba. Ko dai ya zama ɗan uwanka ne kai kana da hali, to kaga bai kamata kana da hali ka bar ɗan uwanka cikin matsala ba, ko ka bar ɗan uwanka cikin larura ba. Sannan na biyu, ko dai ya zama maraya ne, bai kamata al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallama ta bar marayu suna gararan ba, suna cikin halin kakanikayi ba. Ko kuma mutum talaka ne, talaucin nan ya kai shi ƙasa, ya zubar da shi a ƙasa, yana buƙatar taimako, bai kamata waɗanda suke da hali suke da iko ba su taimaka wanda yake cikin talauci an ɗago shi ba. Ko kuma matsalar nan matafiyi ne, guzurinsa yanke, kaga ya kamata a ce a taimaka masa ya isa zuwa garinsu. Ko kuma mutum ne ya shiga yanayin ma da zai tashi ya tambaya, ya tashi har ya kai lokacin da zai tashi ya roƙo, ya ce jama'a na shiga halin kakanikayi, ina buƙatar taimako, ko don taimakon nan ko ya shafe shi ko kuma ya shafi addini, ana buƙatar motoci ko ana buƙatar masallatai ko makarantu ko ayyukan kayan aikin da'awa, ko a gina kaza ko a yi cibiya kaza, har malamai su fara wa'azuzzuka suna faɗakar da jama'a na neman taimakon ai wani abu. Ko kuma wani mutum ya shiga yanayin da yake buƙatar taimako, sai Allah ya ce wa fir riqab. Riqab ɗin nan shi ma ana masa fassarori guda uku. Ko a ce riqab wanda yake cikin bauta a yanto shi, ko a ce fir riqab mutumin da ya zama mukatab ne, bawa ne, an ɗora masa fansa an ce ya biya, ko kuma riqab ɗin nan a ce farauce mutum aka yi aka fauce shi, kafirai suka fauce shi, ko kuma irin azzaliman nan masu kama mutane su kai su da wasu ce sai an biya kuɗin fansa. Duk wannan ya shiga ƙarƙashin fir riqab. To a yanto irin waɗannan mutane a dawo musu da yancin su, shi ma yana cikin wato manufofi na addinin musulunci. To sannan wani guri da shi ina ga sai in mun dawo, saboda akwai bayani mai tsawo a kansa, shine wasabirin fil ba'sa wad darra wa hinal ba's. Cewa as-sabirin, Allah ya bi masu haƙuri fil ba'sa. Yau anwa'ul ba'sa da muke ciki na uka, na damuwa, na taɓarɓarewa arziki, na taɓarɓarewa tsaro, na taɓarɓarewa zaman lafiya, na taɓarɓarewa zamantakewa, na taɓarɓarewa alaƙa, na taɓarɓarewa yanayi na ƙasa da gurɓacewa yanayin ma, duk fa yana cikin albasa. Domin bu'us shine a shiga wata shidda da wani tsanani. In ka fassara kuma wa darra, ciwuka, ciwuka ma yanzu nau'uka ne. Akwai ciwon ƙwaƙwalwa, akwai ciwon zuciya, akwai ciwon kaza, ciwon kaza. Har wasu cututtukan sun fi ƙarfin ma yadda kake suranta, sababbi ne ma da likitocinsu da magungunansu masu tsada da yanayi. To an samu kai a irin waɗannan cututtuka, waɗanda suke ciki su haƙuri, waɗanda ko ba sa ciki su taimaka waɗanda suke ciki su fito da su. Haka wahinal ba'as, lokacin yaƙi, ba'asin da ake ciki yanzu gashi nan da yawa. Akwai mustawa na duniya, akwai mustawa na ƙasa, akwai mustawa na yanki, amma har ma cikin gidan mutum matar zai iya kawo kansa fi hinal ba'as. Kuna damba da matarka, kuna damba da maƙocinka, ko da ƴan uwanka, ko da abokan arziki, ko da abokanka. Kuma a ce ana yi a gari ga 'yan daban nan masu sare-sare da ciwon mutane, ciwuka da kwashe-kwashe, ga zubabbun mutane akan titi, ga faɗace-faɗace, ga masu kisa, ga 'yan lukurawa, ga 'yan ƙwace, ga 'yan Boko Haram, ga 'yan kaza. Duk wannan hinal ba'as ne, duk zai shiga cikin hinal ba'as. So wannan aya insha Allah za mu yi mata kallo ɗaiɗaiɗaiɗai Domin za ta warware mana matsaloli da dama da muke ciki na zamantakewa da na addini da kuma na makoman baki ɗaya. Saboda ƙurewar lokaci nan za mu tsaya. Muna godiya ga malamai da suka ba mu dama da kuma al'umma da suke kallon mu, suke sauraron mu. Allah ya amfana da mu da abin da muke faɗa, kuma inda muka yi kuskure Allah ya yafe mana, inda muka faɗi daidai kuma Allah ya sa ya amfane mu duniya da lahira. Wassalamu alaikum.
للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات. إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.